Asuba.
To a labaran za a ji cewar kamfanin mai na ƙasa ya aike wa Obasanjo goron gayyata da tar mai ta Fatakwal ta koma bakin aiki. Rundunar 'yan sandan Kano ta yi ƙarin haske kan matashiyar nan Shamsiyya da ake zargi da jagorantar na barayi ta satar wayoyi. Dan wasan gaban Najeriya Ovan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim mai buga gasar Bundesliga. A ƙetare, wani hari ta sama da Isra'ila ta kai ya sanadin mutuwar shugaban 'yan sandan Hamas da mataimakinsa. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, haji babban rana, 3 ga watan Rajab na shekara 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Janairu na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Za mu fara labarin na Barka da Asuba a wannan rana ta Juma'a daga fagen siyasa a jihar Legas, inda wanda yi wa jam'iyyar Labour takarar gwamnan jihar a zaɓen da gabata, Gbadebo Rhodes Vivo, ya ayyana muradinsa na sake tsayawa takarar gwamnan jihar a zaɓen shekara ta 2027. Mr. Rhodes, wanda aka fi sani da GRV, ya shiga zaɓen gwamnan jihar da aka yi a ƙarƙashin jam'iyyar Labour, to sai dai ya sha kayi a hannun gwamna mai ci a yanzu, Babajide Sanwo-Olu na jam'iyyar APC. A yayin hirar da aka yi da shi ta cikin shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na Channels a daren jiya, ya ce ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin ya cimma burinsa na zama gwamnan jihar Lagos. To sai dai bai bayyana cewar ko zai nemi takarar ne ƙarƙashin jam'iyyar Labour ko kuma wata jam'iyya ta daban ba.
To wani ɓangaren kuma, Mr. Gbadebo Rhodes Vivo ya soki sauye-sauyen da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta aiwatar da sunan yin gyara a Najeriya. Yayin hirar da aka da shi a jiya, ya zargin cewar abokan shugaban ƙasa ne kaɗai suke cin gajiyar sauye-sauyen da Tinubu ke aiwatarwa. Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar ta Lagos a jam'iyyar Labour ya ce talakawan Najeriya babu abin da suke samu sai ji a jikinsu. Ya ƙara da cewar ana cikin wani yanayi da tsarin da ake ciki bai daidai da tattalin arziki ba na Najeriya, yayin da shugaban ƙasar ke ƙara ƙaimi na aiwatar da sauye-sauyen da ya bullo da su.
To hakan na zuwa ne a yayin da shugaban kwamitin sauya fasalin haraji da fadar shugaban ƙasa, Taiwo Oyedele, ya bayyana manufofin sauya fasalin harajin da aka shirya aiwatarwa a ƙasar nan a matsayin wanda suka yi daidai da biyan bukatun ma'aikata a Najeriya. Oyedele na mayar da martani ne dangane da damuwar da ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta nuna, inda ta nemi gwamnatin tarayya ta janye ƙudurin dokar sauya fasalin harajin da ke gaban majalisun dokoki na ƙasa. To sai dai martanin da ya mayar a shafinsa na X, Oyedele ya ce sauya fasalin haraji zai inganta walwalar ma'aikata. A saboda haka kwamitin su na da yaƙinin cewa ƙungiyar ta NLC ba za ta kalubalanci wani abu da zai inganta walwalar 'ya'yanta ba. Taiwo Oyedele ya ce kwamitin sa na dakon ƙara samun damar tattaunawa kan wasu muhimman bangarori na ƙudurin dokar sauya fasalin haraji domin kare muradin 'yan ƙasa, cikin su hadda ma'aikata.
Shi kuwa kamfanin mai na ƙasar NNPCL kenan ya miƙa goron gayyata ga tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo domin yin rangadi a matatar mai ta Fatakwal, biyo bayan kalaman da ya a baya-bayan nan da ke nuna shakku kan gyaran matatar da ayyukanta. Obasanjo ya zargin cewa kamfanin NNPCL yana yaudarar 'yan Najeriya ne kawai akan batun ko kuma kan matatun mai na Najeriya kenan. Sai da yake mayar da martani ga wannan ikirari, kamfanin mai na ƙasa, cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya ta nuna magana da yawun Olufemi Soneye, ya gayyaci Obasanjo domin ya shaida irin ci gaban da aka samu wajen gyaran matatar.
Yanzu kuma bari akalar labaran namu ta koma zuwa ga ɓangaren laifuka da sha'anin tsaro a ƙasar nan, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama mutane biyar da suke taimakawa matashiyar nan mai suna Shamsiya, 'yar shekara 19 a duniya, wadda ake zargi da kwarewa wajen satar wayoyin hannu a jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna, ya ce matashiyar mai suna Shamsiya Ahmad da ke jagorantar tawagar matasan ta kasance mazauniyar unguwar Brigade da ke Kano, inda ta faɗa komar su a ranar 21 ga watan Disambar shekarar da ta gabata, biyo bayan rahoton satar waya.
Waya da aka samu a Unguwa Uku. Sanarwar ta ce matashiyar ta ƙware wajen shiga gidajen mutane tare da yaudarar matan aure da suke ciki domin sace wayoyinsu da kuma kwashe kudadensu na banki. Waɗanda aka kama sun haɗa da Idris Yusuf ɗan shekara 23 a duniya, wanda shine ke tuka babur mai kafa uku da suke amfani da shi a lokacin satar wayar domin guduwa, sai Alasan ɗake da ɗan shekara 24 a duniya, wanda shine yake batar da wayoyin da ta sato, sai kuma Abdulmajid Haruna mai shekara 27 a duniya, wanda yake siyan wayoyin satar, inda aka samu wayoyi guda shida a wajensa, da kuma Salim Awal mai shekara 21 a duniya, wanda yake yin kutsen asusun banki ta hanyar amfani da wayoyin mutanen da aka sace. Ita ma matashiyar ta ce tana amfani da kuɗin wayoyin satar da aka siyar wajen shan abubuwan saka maye.
Me sunanki?
Shamsiya Yusuf Adam.
Shekarun ki nawa?
19.
A ina kike da zama?
Brigade.
To ga ki a wajen 'yan sanda, ba mu labarin duk abubuwan da yake.
Kawai dai ina sata waya ne.
A kawai ba mu ga mana yadda kike yi.
Kawai zan je siyan abu, kawai na ga waya sai na ɗauka.
Wannan wuri da wannan wuri?
Gaskiya ban san sunan guraren ba, sai dai a kai ni.
Wa yake?
To Shamsiya Adamu kenan, yar shekara 19 a duniya, wadda ake zargi da yawan satar wayoyi kenan a nan birnin Kano. Ta da cikin labaran na Barka da Asuba kenan, za a ji cewar yanzu haka ana zargin shugaban wata majami'a ta mabiya ɗariƙar Katolika da harbe wani yaro har lahira a jihar Imo. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a ranar farko ta shiga sabuwar shekara a majami'ar Katolika ta St Columbus kenan da ke garin Amaimo na karamar hukumar Ikeduru ta jihar. Duk da cewa har yanzu ba bayyana sunan yaron da aka kashe ba, sai dai rahotanni sun ce an harbi yaron ne bayan ya jefa abin da ake wasan cinna wuta da shi a sama na knockout. Da 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da faruwar lamarin a ranar Alhamis, yayin da kakakinta Henry Oko ya ce an fara gwanar da bincike domin gano gaskiyar lamarin.
Hakan na zuwa ne daidai lokacin da aka sako wani malamin majami'a wanda aka yi awon gaba da shi, inda rahotanni suka bayyana cewa 'yan sandan jihar Imo suka tabbatar da faruwar lamarin, inda aka bayyana cewa an garkuwa da shi mai suna Rabiyan Farfesa Godwin Okpala, ya kuma kuɓuta daga hannun masu garkuwar. An sako shi ne tare da direban sa bayan shafe kwanaki 25 a tsare. Ya kuma tabbatar da kuɓutar tasa ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook a jiya Alhamis. Okpala da direban sa sun yi batan dabo tun a ranar Juma'a 7 ga watan Disambar shekarar 2024 bayan sun tashi tafiya zuwa unguwar Umuchu da ke karamar kuma Agwata ta jihar Anambra, amma daga nan ba a sake jin ɗuriyarsu ba.
To hukumomin 'yan sanda jihar Borno sun gano su bama-bamai kenan guda uku a jihar, inda suka samu nasarar hana su tashi. Kakakin da 'yan sandan jihar Borno Nahum Daso ya ce an gano bama ne a unguwar da Alaka Fanti da ke Maiduguri, babban birnin jihar. Ya ce a jiya da aka gano wawan biyo bayan wani korafi da wata mai suna Asabe James ta shigar wajen 'yan sanda kan ganin wasu abubuwa da ba gane masu ba a bayan gidanta. Bayan zuwan jami'an 'yan sanda ne aka samu abubuwan a cikin buhu. Da magana da 'yan sandan jihar, ya ce binciken farko ya gano cewa wasu mutane da ba san ko suwaye ba su ne suka aje su a wannan wuri.
A can jihar Kebbi kuwa, gwamnan Nasir Idris ya ce babu wani sansanin 'yan bindiga da aka kafa a jihar. Ya bayyana cewa yawanci 'yan bindigar da suke ayyukansu a Kebbi suna shiga jihar ne daga makwabtan jihohi, saboda jihar tana iyaka da jihohi uku da kuma ƙasashe biyu. Gwamna Idris ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin da yake zantawa da manema labarai bayan wani taron tsaro na sirri da aka gudanar a gidan gwamnati da ke birnin Kebbi. Ya jaddada cewa gwamnatin jihar ta yi ƙoƙarin matuƙa wajen magance matsalolin tsaro a cikin shekarar da ta gabata.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 unguwar Brigade da Unguwa Uku a nan birnin Kanon Dabo. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran Barka da Asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallon labaran kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga miƙo min makulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantina an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Madalla, barka dawa daga sashin talla. Kai tsaye za mu tsallaka ƙetare, inda aka kashe shugaban 'yan sandan Gaza da ke ƙarƙashin ƙungiyar Hamas da mataimakinsa a wani hari ta sama da Isra'ila ta kai a wani sansanin mafakar 'yan gudun hijira. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Hamas ta yi Allah wani da kisan Muhammadu Salah da Hussam Shauran, waɗanda suka ce suna gudanar da ayyukan su na jin kaya wurin. Likitoci sun ce an kashe wasu mutane tara da wasu ka hada da yara uku da mata biyu a harin da aka kai cikin dare a Almawasi kusa da birnin Khan Yunus da ke kudancin ƙasar. Sojin Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kai hari kan Shawan ne, wanda ta ce dan ta'adda ne da ya taimaka wa ɓangaren sojin Hamas wajen shirya kai hare-hare kan sojin ƙasar Isra'ila.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin MTN ya sayar da reshen sa na ƙasar Gini ga gwamnatin ƙasar. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, kamfanin sadarwa na MTN ya ce an kammala cinikin ne a ranar 30 ga watan Disambar shekarar ta gabata ta 2024. MTN ya ce shiyar da reshen kamfanin nasa na cikin muradan da isa a gaba tun kafin shiga shekara ta 2025. Da yake tsokaci akan matakin, shugaban rukunin kamfanin sadarwa na MTN Ralph Mupita ya ce matakin ya kawo ƙarshen saka hannun jarinsu a kamfanin da ke ƙasar, inda gwamnati ke da wuƙa da nama wajen gudanar da shi a halin yanzu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Kungiyar Hoffenheim da ke buga gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus ta sai dan wasan gaba na Najeriya Gift Orban kan kuɗi euro miliyan 9 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon. Dan wasan mai shekaru 22 bai samu ta gagarumar nasara a ƙungiyar ta Lyon ba tun bayan komawarsa daga ƙungiyar Gent ta Belgium shekara ɗaya da ta gabata. Orban ya zara kwallaye biyar a wasanni 21 da ya buga a waccan ƙungiya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau a shekarar 2015 ne mayaƙan Boko Haram suka kai hari na kisan kiyashi a ƙauyen Baga da ke arewa maso gabashin jihar Borno, yayin da kafafen yada labarai na ƙasashen waje suka ba da rahoton cewar sama da mutane 2,000 ne suka mutu. Kafafen yada labarai na cikin gida sun ce mutane 100 ne suka mutu a harin, sai dai ma'aikatar tsaron Najeriya ta ce waɗanda aka halaka ba su wuce mutane 150 ba.
Ranka takab labaran barka da asuba sun kammala, sai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar kamfanin mai na ƙasa ya aiki wa da Obasanjo goron gayyata domin ganin idansa yadda matatar mai ta Fatakwal ta koma bakin aiki. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi ƙarin haske kan matashiyar nan Shamsiya da ake zargi da jagorantar rundunar barayi ta satar wayoyi. Dan wasan gaban Najeriya Oban ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hoffenheim mai buga gasar Bundesliga. Daga ƙetare kwa, wani hari ta sama da Isra'ila ta kai ya yi sanadin mutane mutuwar shugaban 'yan sandan Hamas da mataimakinsa.
Kukan ɗan yaye na an raba shi da nono ne ba na bakunta ba. Kukan ɗan yaye na ɗan raba shi da nono ne ba na bakunta ba, karin maganar kenan a yau Juma'a. A madadin Sandra Kaura wadda ta ce labaran, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.